To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa labaran BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kanan bayan ta sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Za mu kuma ga mummunan tasirin sumogal ɗin iccen madobiya na miliyoyin daloli zuwa China ta Senegal da Gambia. Gwamnatin jihar Kano ta naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kanan jim kaɗan bayan sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Sabon sarki Aminu Ado Bayero shine na 15 a jerin sarakunan Hulani na Kanan. Yau ne dai majalisar zartarwa Kanan ta sanar da sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyun daga gadon sarauta saboda abin da gwamnatin jihar ta kira rashin biyayya. Hakan ya biyo bayan takun sakar da aka jima ana yi tsakanin sarkin da gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Masarautar Kano dai tana ɗaya daga cikin manyan masarautu a ƙasar Hausa a yammacin Afirka. Alhaji Usman Alhaji, sakataren gwamnatin jihar Kano, shine ya ba da sanarwar naɗa sabon sarkin.
An umarce ni da nasarar da al'ummar jihar Kano cewar mai girma gwamna jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, bisa ga dama da dokar kafa masarautu ta jihar Kano 2019, wadda ta yi daidai da 1441 ta Islamiyya, sashe na 11 na wannan doka kuma kaso na 1 na tanadar da amincewa da tabbatar da Alhaji Aminu Ado Bayero, tsohon sarkin Bichi, a matsayin sabon sarkin Kano mai daraja ta ɗaya.
To tun kamun naɗin sabon sarkin a yau, Usman Minjibir ya je masarautar da ke Kanan don ganin halin da ake ciki. Ga rahotonsa.
A nan ina tsaye ne a ƙofar gidan sarkin Kano jim kaɗan bayan da gwamnatin jihar Kano ta ba da sanarwar tuɓe Sarki Muhammad Sanusi na biyu bisa wasu tuhume-tuhume da suka hada da rashawa da cin hanci da rashin biyayya. Kuma babu abin da ake iya gani a wannan ƙofar gida illa jami'an tsaro da aka girke na 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ɗauke da makamai, inda suke hana mutane shiga cikin gidan nan. Sannan abin da mutane suke faɗa a nan wurin shine ba kowa yake samun dama ya shiga ciki ba, kasancewar an jibge jami'an tsaro a cikin gidan nan. Amma dai yanzu abin da jama'a suke faɗa shine wasu na goyon baya, wasu kuma na murna da wannan al'amari da ya faru.
Dukkanin wanda zai tayar da husuma a garin nan namu, Ubangiji Allah kai kayi mu kai kayi shi. Allah ka kawar mana da shi kowane ne. Allah ka tsare mana shi, Allah ka kare mu, ka kare zuri'ar mu. Ubangiji Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila da farila da ɗaukaka da karama fil jannati.
Sunana Aminu Ali Abdullahi, wanda aka sani da Aminu Tabo. Ni ma mahaifiyata haifaffiyar gidan sarkin Kano ce marigayi. Kuma yau ranar murna ce a gare mu, domin mu burinmu dama ɗan gida ya zo gida. Me ɗan gida ya zo gida? Ba a ado da uba ake yi, ba da jika ba. Saboda haka ɗan gida yanzu zai dawo gida.
Abinci a gidansa, gari, tsaki, garin cikin buhun ɗan leda da baka taɓa saya da kuɗin ka ba za ka samu, za ka ci, za ka sha, kuma wani ma zai zo jikinka ya ci. Amma kuma yanzu an zo an cire mana shi, ba mu da ƙarfi. 'Ya'ya 10 ne aka bar min nake ciyarwa da su. Amma sannan a zo a cire mana shi, dole ne mu kuka, dole ne mu kuka.
To za ku iya samun wasu bayanan akan guguwar sauyin da ta kaɗa a masarautar Kanan da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya yi gargaɗin cewa cutar coronavirus ta bazu a ƙasashe da dama, ta yadda a yanzu akwai babbar yiwuwar cewa za ta zama annobar da ta shahi ƙasashe. To amma kuma har yanzu za a iya shawo kanta.
Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce kwararan matakan da Italiya ke ɗauka wajen yaƙar coronavirus ɗin na ƙarfafa masa gwiwa. Farashin mai ya faɗi da kashi 30 cikin 100 bayan Saudiyya ta ƙara yawan man da take haƙowa. Hakan ya zo ne bayan da aka kasa cimma yarjejeniya kan rage yawan man da ake samarwa tsakanin Rasha da ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai ta OPEC. Tuni dai farashin hannayen jari ya faɗi a Turai da Asiya. Wasu alƙaluman da shirin BBC mai binciken ƙwaƙwaf na Africa Eye ya samu sun nuna cewa Gambia ta sayi wa China fiye da tan 300,000 na iccen madobiya tun bayan da Adama Barrow ya hau mulki a 2017. Hakan na faruwa ne duk da cewa tun shekaru da suka wuce ƙasar ke ƙarar da iccen madobiyar mai tamani sosai wanda ba safai ake samun sa ba. Bincike ya nuna cewa ana fataucin yawancin iccen ne daga makwabciyar Senegal, inda ake sari dazuzzuka ba ji ba gani, duk da cewa dokokin ƙasashe sun kare iccen madobiyar a Afirka ta Yamma. Ga Sani Mu'azu Kacaku da fasarar rahoton Umaru Fofana daga Casamance a kudancin Senegal kusa da iyaka da Gambia.
Sautin annobar da ta afka muhalli kenan. Sana'a ce da aka haramta, amma da dama kan yi kasadar yinta saboda tsabar kuɗin da ake samu daga safarar itaciyar madobiya zuwa ƙasashen waje.
Na san an haramta saran madobiya, kuma wannan hanya ce mafi saurin samun kuɗi.
Wannan dajin a baya cike yake murtuk da bishiyoyi, amma yanzu sauran 'yan bishiyoyin ƙalilan. Itatuwan madobiya a wannan dajin dai na samun kariya daga yarjejeniyar ƙasa da ƙasa kan kare muhalli. Haka zalika, gwamnatin Senegal ta haramta sara ko kuma safarar katako zuwa wajen ƙasar. To sai dai duk da wannan kariyar, ana ci gaba da tozarta wannan itaciya babu ƙaƙƙautawa. Yanzu haka akwai barazanar cewa matuƙar ba kawo ƙwaƙƙwaran sauyi ba, ganin itatuwan a raye zai zama tarihi. Haidar El Ali tsohon ministan muhalli ne a Senegal, kuma ya kwashe tsawon shekaru 20 yana fafutukar kare gandun daji.
C'est la Gambie qui doit
Dole Gambia ta dakatar da safarar itaciyar madobiya. Sun yi daɗin baki da shaci faɗi, sun sha faɗin za su daina safarar, to amma a zahiri ba gaskiya ba ne.
Ils disent on va arrêter, mais en réalité, c'est pas vrai.
Iyakar Gambia dai ta kutsa kai sosai zuwa cikin dazukan Senegal. Daga sashen iyakar mai tsawon kilomita 170, mun gano akalla gidajen ajiya 12 makare da itaciyar madobiya da kuma na katako, dukansu a cikin yankunan da ke ƙarƙashin Gambia. Dukansu kuma na aiki tun bayan hawan gwamnatin shugaba Adama Barrow a shekara ta 2017. To sai dai a ƙarƙashin gwamnatin nasa an yi safarar kwatankwacin bishiyar madobiya rabin miliyan zuwa China, duk da yake ƙasar ta gama sara nata dazukan a shekarun baya. A halin yanzu dai ƙasar ta haramta safarar madobiya zuwa ƙasashen waje. Sai dai wasu bayanan ƙarƙashin ƙasa da wata cibiya mai bincike kan al'amuran muhalli da ke da sansani a Washington ta naɗa sun nuna yadda ake fasa ƙwaurin itaciyar cikin sauƙi. Ɗaya daga cikin masu binciken da ya saka yi kansa a matsayin mai sayan itaciyar, kuma ya shirya wata ganawa da wasu sanannun 'yan safarar itaciyar a Gambia.
Duk mun amince ana fasa ƙauri, kowa ma fasa ƙaurin yake yi, duk mutumin China da ke nan na yin fasa ƙauri.
Afirka Eye dai bata iya tantance ikirarin wannan ɗan kasuwar ba. Ministan muhallin Gambia dai ya yi sanarwar cewa haramcin fitar da itaciyar zai ci gaba da kasancewa. Amma a watan Fabrairun da ya gabata an naɗi faifan bidiyon wannan motar makare da itacen madobiyar na ƙoƙarin ƙetare cunkoson motoci a babban birnin ƙasar. Matuƙar aka ci gaba da fataucin wannan itaciya, to ba makawa za a neme ta a rasa baki ɗaya.
To a fagen wasanni, Leicester City na karɓi bakuncin Aston Villa a wasan Premier League da ake yi a daren yau. Leicester ce dai ta uku a teburin Premier, yayin da Aston Villa kuma ita ce ta biyun ƙarshe a teburin. Ko da yake idan suka lashe wasan na daren yau za su hice daga relegation. Yanzu haka babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin Leicester da Aston Villa. To Aishatu Musa ke cewa sai an jima daga nan London.